Da wannan lokaci. Wannan gidan TV mai suna ME Hausa TV Abuja ya yi tattaki don ya karrama Alhaji Jamilu, ɗaya daga cikin manyan diloli na scrap a wannan kasuwa ta Gwagwa, bisa ga jajircewar shi ga nuna gudunmuwa ga matasa wajen ba su ayyukan yi, wanda akalla adadin mutanen da suke ci a ƙarƙashin wannan kamfani sun kai 100 zuwa sama. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka, sannan kuma me za ka ce game da wannan karrama ka da aka yi?
To, alhamdulillah, gode Allah. Sunana Alhaji Jamilu Kanteka Gwagwa. Na gode Allah, kuma na gode muku da aka karrama ni, da aka bani award a matsayin na wannan kanteka. Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode muku, kuma Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara mana ci gaba. Allah ya saka alkhairi. Na gode sosai.
Sunanka da matsayinka a kamfani.
Sani Umar, wanda nake a ƙarƙashinsa, kuma a kodayaushe muna alfahari da ci gaban da Allah ya kawo mishi, kuma mukan yi farin ciki da haka. Saboda haka kuma da kuka kawo mana wannan contribution na ci gaba, muna fata Ubangiji Allah ya kawo muku promotion wanda za ku fi haka. Ubangiji Allah ya taimaka, ya taimaka.
Kuma mu ne waɗanda a ƙasansa, kuma duk wanda a ƙasansa gaskiya yana jin daɗinsa sosai. Duk wanda a ƙasansa yana jin daɗinsa sosai, don babu wanda zai kawo aibinsa. Gaskiya kuma muna jin daɗi, muna godiya sosai, kuma muna jin daɗi.
Sunana Ilyasu Alhaji Jamilu, ni ne ƙarƙashin shi, musamman ƙarƙashin mun kai mu huɗu ko biyar a ƙarƙashinsa, muna cin amfaninsa. Da haka muna alfahari, muna godiya, Allah shi ƙara arziki da wadata, Allah shi ƙara asiri.
Ɗan tallata kamfanin shi kaɗan, minti 1, Jamilu. Ɗan tallata kamfanin ka.